A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, yan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa tashi lahiya. Kwana biyu kun ji ni shiru, ban samu na huto ba, sakamakon ayyuka sun muni yawa da hidindimu dai wanda kuka sani na gwagwarmaya da ake na neman inci na ƙasarmu, wanda wannan gwagwarmaya da muke yin ta a matsayi na jihadi muke yin ta. Kamar yadda nake maimaitawa, ban yin wannan gwagwarmaya saboda wani ko wata manufa ta siyasa, ina yin wannan gwagwarmaya saboda ƙasa ta Nijar, saboda ƙasarmu ta samu kanta a cikin halin ƙaƙa na kai tun daga independence har zuwa ga ranar da aka yi juyin mulki. Ƙasarmu a dabaibaye take. Ƙasarmu wata ƙasa ce wadda take mallakar Faranshi ce. Sai da Allah ka waɗannan sojoji aka samu aka kuɓuta daga sauran sheri ko yawancin sharurruka da su suka kulla tun daga independence har zuwa ga lokacin da aka yi wannan juyin mulki. Kulli-kulli da suka yi wanda hal a yanzu warware shi ne ake yi. Kamar yadda na ce muku, waccan independence da aka ce an bamu, c'était une indépendance formelle, mais pas une vraie indépendance. C'est maintenant que le Niger a emprunté donc le chemin de son indépendance réelle. Kenan a yanzu ne muke bin tafarki na incin kai wanda yake na ainihi, ba na jabu ba, wanda aka bamu a bisa kan takarda. To, shi wannan al'amari na gwagwarmaya da muka shiga cikin shi, waɗansu waɗanda su ba su fahimtar al'amura ko na addinin ma, to sai ka ji sai su ce, "A ai wannan kawai abin 'yan siyasa ne, ka zama ɗan siyasa ne yanzu ko mene ne? To ya aka yi kawai waɗannan abubuwa kuna abin ne kawai, ku ƙyale su mana, eh, wannan harka ce ta 'yan siyasa." Eh, to kuma a matsayinka na musulmi, abin da yasa nake ce muku kullum mu musulmi ba mu karanta tarihi ne na addinin na Musulunci, shi yasa muka samu kanmu a haka. Kuma mun ɗauki addinin Musulunci kawai a sallah da azumi da aikin haji da waɗansu dai abin da ba za a rasa ba na aƙida da sauransu. Amma sai muka bar ɓangare na siyasa kamar yadda Turawa suka sa mu aka, saboda sun san in za mu ɗauki tsari na addini, to ba za su taɓa cin galaba a gare mu. Ba za su taɓa cin galaba a gare mu in mun bi tsari na addini. Wallahi za mu sami independence kinmu da wuri. To sai suka ce kafin su ba mu independence, qu'on accepte que notre pays est un pays laïque. Voilà. Que le Niger est un pays laïque, c'est-à-dire la séparation de l'État de la religion. Kenan abin da ya shahi tahiyar da al'amura na mulki na ƙasa, babu haraka addini, a hudda addini kwata-kwata daga ciki. Sun san abin da ya sa suka yi haka nan. Ai duk abin da Bature yake yi, shi nazari gare shi, iya tsinkayen nesa, iya tsinkayen abin da zai amfane shi. Tunda a wancan lokaci su 'yan Afirka suna gaugawa dai a ce an miƙa musu, an ba su incin kai, waɗannan nasaru sun huta sun bar musu ƙasashensu. Waɗanda suka yi yunƙuri su ga ba a musu ba imposer kin wannan abubuwa, wanda suka ƙi yarda aka kakkashe su. Wanda suka ƙi yarda da wannan manufa ta Turawa sai aka kalkashe su, aka kawo waɗanda suka amince da manufar Turawa, aka ɗora su a bisa kan karagar mulki bayan independence. A Nijar ga misali na Jibbo Bakari. Yanzu Jibbo Bakari a Nijar diya ba san ba tarihin shi. Diya sunan shi ma ya ɓace, ba a san ba waye Jibbo Bakari. Wanda yake shi shine jagora na 'yan Sawaba, wanda kuma Jibbo Bakari A lokacin nan il est plus favori ma ya kamata ya zama président da shi da Diori, tunda il est le plus favori ya zama président. Sai yanzu Turawa da suka zo suka zamana da shi, aka tantamna na cewa to ga ka'idodin da zaka bi, ce a ba zan bu ba. To a lokacin nan suka yi favoriser kin Diori, sai aka yi persécuter kin shi, shi Jibba Bakari, hal ya kai ya tsere, ya yi hijira ya bar Nijar kafin Allah ya karɓi rayuwar shi. Aka kore shi, aka fatattaki duk masu bin Jibba Bakari, sai dai ka ana persécuter kinsu. Wannan labari ne mai tsawon gaske wanda mu kakanninmu waɗanda suka ba mu labari, waɗanda lokacin nan mazajensu suka yi siyasar ta sawaba, yanda aka yi persécuter kinsu. Kun gani? To amma yanzu kun ga wannan tarihi ne wanda 'yan Nijar da yawa ba su sani ba. Jibo Bakari ya kiya cewa a sayo musu wani kuɗi kamar sefa da sauransu, ya ce a'a, Nijar za a bata inci ta buga kuɗinta na kanta tun wancan lokaci. Saboda shi aka ce mishi to kai a dakatar da kai. Ya ce kuma Nijar ƙasa ce ta musulmi, shi kundin tsarin shi ba zai bi irin na Faranshi. Suka ce a mu yarda ba. Daga nan suka fara persécuter kin shi, aka yi favoriser kin Diori Hamani. Shi ma kafin Diori ya ce zai juya musu baya, a lokacin da ya juya musu baya a bisa kan magana na uranium, shi ma a lokacin nan suka sa aka yi juyin mulki, kun ce mishi juyin mulki. To kun ga abubuwan da suka faru, wanda tun daga indépendance su waɗannan Faranshi suke tafe da al'amura na mulkin Nijar, kakka ƙara kakka rage. Duk wani abu da kuka gani tun daga indépendance har zuwa ga lokacin da aka yi wannan kudeta na 26 juillet da aka yi, yanzu ya cika shekara ɗaya caccaf har da kwana kusan 3. To tun daga wancan lokaci ba mu da indépendance. Abin da nake gaya muku kenan, ba mu da indépendance. To sai aka zo duka le Niger a connu cinq coups d'état tun daga indépendance zuwa lokacin da aka yi coup d'état kin wannan na CNSP. Kuma le Niger a connu jusqu'à sept républiques tun daga lokacin da aka ba da indépendance. To yanzu ana nan duka a wannan lokaci, duk abin da ya shahi mulkin Niger da sauransu daga Faransa ake murɗa shi. Kuma duk wanda ya karkace daga manufar da Faransa take so, za a sa a mishi kudeta a kashe shi, kamar yadda aka kashe Bare. Bare kun ga aka halbe shi har lahira, Faransa bata ce komai ba, saboda su suka sa aka yi kudeta kin. Aka zo aka ma Tandja kudeta, shi ma iya nema ya yi rupture da Faranshi. Shi ma kun gani yadda ya ƙare, saboda ya ka zancen uranium, ya ce il faut réviser le code minier. C'est à cause de cela on lui avait fait un coup d'état. In ya so daga nan suka ɗora waɗanda suke so, waɗanda suke so suka ci gaba da badakala a cikin ƙasa, suka saida ma Faranshi ƙasar Nijar da sauran Turawan yamma. Ƙasar mu tana gak da tarwatsewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗannan 'yan CNSP kin suka zo suka yi kudeta. Ƙasar tana gak da tarwatsewa ne, abin da mutane ba su sani ba. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Muna gak da tarwatsewa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo General Abdurrahman Tchiani, ya zo ya yi juyin mulki, ya ƙwace ƙasar. Yanzu a lokacin nan ya engagé kin processus kin na rupture avec l'Occident. Yanzu a lokacin nan aka fara duka réviser kin waɗansu tufka da aka mamu, wanda har yanzu ana nan ana réviser kin su. To abin da nake so ku gane, wannan waiwaye ne na adon tahiya tun daga indépendance da aka ba mu hal aka zo 26 juillet, Niger ba ta da indépendance ta ainihi, la vraie indépendance Niger ba ta da ita. Wannan c'était une indépendance formelle qui nous a été léguée par la France, mais c'est maintenant que le Niger a emprunté donc le chemin donc vraiment de cette indépendance donc qui est réelle. To yanzu wannan shine duka abubuwan da suka ɗan faru. Kun gani? To yanzu wannan gwagwarmaya mu da muke yin ta, ya wajaba ne ga duka ɗan ƙasar Nijar mai kishin Nijar a ce ya shiga cikin gwagwarmayar nan, ya yi contribuer, ko ma bai yi contribuer ba hakan ga d'une façon vraiment active, mais au moins avec les du'a, les invocations, wanda shine arme kinmu Na farko, invocation ta sa ƙasarmu har ta kai ga gacci wannan mulki na CNSP har ya cikon shekara, in ba dan mobilisation kin 'yan Nijar ba. Et je salue donc le courage et la résilience donc de ces peuples nobles du Niger, wannan ƙasa tawa da nake alfahari da ita. Suka tashi tsayin daka dare da rana, maza da mata, tsofaffi da kowa, aka tashi, ɗan ƙasa suka yi mobiliser autour du CNSP. Saboda bayan an yi juyin mulki le 26, aka yi juyin mulki juillet ko le 30, la CEDEAO donc a menacé le Niger, donc da kawo mu hari da za a turo runduna wanda za su tarwatsa mu. To wannan abun kuma shi yasa 'yan Niger sai suka ƙara haɗa kansu, saboda ƙasar ɗaya gare mu, in aka tarwatsa ta duka za mu rasa. To wannan yunkuri da CEDEAO ce za ta kawo hari, shi ya ƙara mobilisation 'yan Niger, shi ya ƙara tada mu daga barci. A lokacin tun da aka yi wannan al'amari, muka hau saman toile, duk inda ya kamata mu faɗakar da mutane muke faɗakar da su, saboda hakki ne na duka ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi. Kamar yadda nake cewa, shi wannan gwagwarmaya ni da nake yin ta, ina yin ta a matsayi na jihadi ne nake yin shi. Tunda shi jihadi in kana yin shi, bakka neman sakamako gurin wani ɗan adam, kana neman shi ne gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga waɗanda suke tsammani irin mentalité kin da muka saba ta irin ta 'yan siyasar da kai in ba za ka samu wani abu ba, to ba za ka yi komai ba. Tunda haka ne yanda aƙida ta siyasa take. To wannan shi ya gurɓata tunanin da yawa daga cikin 'yan Nijar, waɗanda mun yi ta samun ƙalubale iri-iri, waɗanda a lokacin da muka tashi muke wannan fafutuka, muke faɗakarwa, su gani suke wani neman matsayi muke, wani neman wani abu muke, ko wani yake biyan mu ma. Wa'ansu haka suke hudi, 'yan CNSP nake ma aiki, 'yan CNSP suke biya na, waye waye, kaza kaza kaza. Ƙalubale iri-iri na same shi daga ciki daga waje, mutane za su yi ta maka. To abin da kake yi dan Allah, wani koshewar wani ba za ta sa kai sanyi a gwiwa ba, kuma yabawar wani ba za ta sa ba ka huce abin da daman shine kake yi. Kuma shine kamar a cikin ibada shine ake cewa ikhlasi. Koshewar mai koshiya ba zai hana ka ba, yabon mai yabo ba zai ƙara maka ba wani abu. To don haka shi ka so ƙasalka iya cikin hakki kuma iya cikin ibada. Kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hubbul waɗani minal iman. Shi son ƙasa iya cikin imani. Kenan in kai mai imani ne, dole zaka so ƙasarka, dole zaka so ƙasarka. Ka diba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku diba ku gani, Makka ƙasar shi ce, aka kore shi, amma da zai huta ya bar Makka, sai da ya tafi bayan gari na Makka, ya kalli Makka, ya ce Allahu akbar, ya ce Makka ina son ki kamar mi, amma in ƙasar ki ne, 'yan cikin ƙasar ki ne suka kore ni, amma in ba haka ba, ba abin da zai sa in huta daga Makka. Ina son ka, ina son ki Makka. Manzon Allah ce ina son ki Makka, ƙasar shi ce, ya ce iya son ta, iya ƙaunar Makka. Kamar yadda ya tafi Madina ya zamana kuma ya ce iya ƙaunar Madina, ya ce kuma son 'yan Madina wajibi ne. Ina son Makka, ina son Madina, ƙasar shi ce. To wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, son ƙasarka. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, son ƙasarka. To shi yasa muka tashi, saboda fahimtar, in ka fahimci addini to zai sa ka fahimci duniya da kyau. Saboda duk wani ilimi da za ka yi a duniya, wallahi in baka hada da ilimin addini ba, to wallahi Allah jahili sunanka murakkab. Ilimin addini shi yake buɗe maka ƙwaƙwalwa, ka fahimci al'amura. In Allah ya sa an yi dace kayi na boko, to wannan na bokon da kai, shi wannan ilimin na addini shine zai mishi kwalliya, sai iliminka na boko ya yi amfani. Amma in kai ilimin boko baka yi ba na addini, to wani lokacin hatsari kake kasancewa da darura a cikin al'umma. Saboda ilimin boko shi kaɗai in kai shi babu addini, yawanci in ka kai makura kai ilimin boko, me yake kama? Girman kai da rena mutane da ɗaukan aƙida ta Turawa. Kuma irin waɗannan waɗanda suka yi boko zalla babu addini, Irin su ne su suke kawo matsala a cikin ƙasashen Afirka da Nijar kin. Duk wani abu da ake, hanyar da ake bi a zo a tarwatsa ƙasashenmu, daga 'yan boko ake binta, saboda su an wanke musu ƙwaƙwalwa kwata-kwata. Babu zancen harka ta addini a cikin abin da ya shahi siyasa ko abin da ya shahi yadda za a yi a tahi da ƙasa. Komi manufar Tura ce za su bi. To irin waɗannan su ne babban ƙalubale na al'umma, su ne babban ƙalubale. Les soi-disant intellectuels, ce sont eux vraiment qui nous causent d'énormes problèmes dans cette lutte et de révolution, dans cette marche donc vers notre indépendance réelle. C'est ça.